Shirin gwamnatin Jamus na mayar da baƙin haure da 'yan gudun hijira ƙasashensu bisa ci gaba da samun karɓuwa, inda adadin masu amfana da shirin ke ƙaruwa a kowace shekara. A cewar alƙaluman hukuma, a shekarar 2024, sama da mutane 10,300 ne suka amince suka koma ƙasashensu ta wannan tsari na gwamnati. Haka kuma a shekarar 2025 adadin ya ƙara haura zuwa fiye da 16,500, kamar yadda ofishin kula da 'yan gudun hijira na Jamus ya tabbatar. Ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka taimaka wajen ƙaruwar masu komawa gida shine sauyin yanayi da wasu ƙasashe ke fama da shi da rikice-rikice, musamman rage tashin hankali a Siriya, lamarin da ya sa wasu 'yan gudun hijira ke ganin damar komawa gida cikin aminci. Ministan harkokin cikin gida na Jamus Alexander Dobrindt ya bayyana cewa shirin na gwamnati na ƙara samun karɓuwa tare da nuna cewa yana da tasiri wajen daidaita harkokin shige da fice a ƙasar. Gwamnatin Jamus na bayar da tallafi da shawarwari ga baƙin haure da suka zaɓi komawa ƙasashensu domin su sake farfaɗo da rayuwarsu bayan dawowa. Bayan sama da shekaru 2 da rufe mashigar Rafah, wadda ita ce babbar hanyar shiga da fita ta mazauna zirin Gaza zuwa Masar, an amince da buɗe ta, lamarin da ya tayar da tambayoyi kan ko hakan zai kawo sauƙi ga al'ummar yankin. Sai dai sharuɗan tsaro da Isra'ila ta gindaya na iya hana zirga-zirga tafiya yadda ake fata. Rahotanni sun nuna cewa har yanzu tsakiyar ranar Litinin 2 ga watan Fabrairun shekarar 2026 babu wanda aka tantance domin wucewa ta mashigar, duk da sanar da buɗe ta. A ɓangaren lafiya kuwa, hukumomin Gaza sun ce majinyata kusan 20,000 na jiran izinin shiga Masar domin neman magani, daga ciki akwai masu matsanancin rauni 440, masu cutar sankara 4,000 da yara ƙanana 4,500. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce babu buƙatar ƙarin bincike kan majinyatan domin tuni an tantance su. Duk da yarjejeniyar tsagaita wuta, rahotanni na nuna cewa har yanzu ana samun hare-hare a Gaza, inda aka ce ɗaruruwan mutane sun rasa rayukansu tun bara. Wasu Falasɗinawa na fargabar cewa buɗe mashigar na iya zama hanya ta takura musu, ba wai sauƙaƙa rayuwa ba. A nata ɓangaren, Masar ta ce a shirye take ta karɓi majinyata, inda ta tanadi asibitoci 300 da likitoci 12,000 domin kula da su.
Kotun warware matsalolin ma'aikata ta ƙasa ta bayar da umarnin wucin gadi da ke hana manyan ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya, ciki har da NLC da TUC, tare da wasu ƙungiyoyi uku yin yajin aiki ko zanga-zangar da suka shirya farawa. Mai Shari'a Emmanuel Sublime ne ya bayar da umarnin a birnin Abuja, bayan sauraron buƙatar gaggawa da Ministan Babban Birnin Tarayya Abuja, Nyesom Wike, tare da Hukumar Ma'aikatan Babban Birnin Tarayya Abuja suka shigar. Alƙalin ya umarci waɗanda ake ƙara tare da wakilansu ko jami'ansu da su dakatar da duk wani nau'i na yajin aiki ko zanga-zanga har zuwa lokacin da za a saurari buƙatar da aka gabatar. Haka kuma kotun ta umarci hukumomin tsaro da ke cikin ƙarar da su tabbatar da cewa an kiyaye doka da oda, tare da hana duk wani rikici a babban birnin tarayyar. Lauyan da ke wakiltar Ministan Wike na Abuja, Ogbe Onajo, ya shaidawa kotu cewa shugaban ƙungiyar ƙwadago ya fitar da wata sanarwar tattara mambobi da ƙungiyoyin haɗin gwiwa domin shirya babbar zanga-zanga a ranar 3 ga Fabrairu, lamarin da ya ce ya saɓawa umarnin kotu. Sanarwar, wadda shugabannin ƙungiyoyin biyu suka rattabawa hannu, ta umarci ma'aikatan da ke yajin aikin da su ci gaba bisa hujjar cewa lauyansu Femi Falana ya shigar da ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara kan hukuncin wucin gadin da kotun ta yanke. Haka zalika, an ce haɗakar ƙungiyar 'yan ƙwadago ta GUAC ta fitar da wata sanarwa da ke umartar dukkan ma'aikatan da su ci gaba da yajin aiki, matakin da ɓangaren masu ƙara suke cewa na iya haddasa rushewar doka da oda a babban birnin ƙasar. Kotun ta ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 10 ga Fabrairu. Ƙungiyar masu iƙirarin jihadi ta IS ta fitar da wani sabon faifan bidiyo wanda ke nuna irin ɓarin wutar da ta yi a harin da ta kai kan sansanonin sojin sama a babban birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar. Kamfanin dillancin labarai na Amaq ne ya yaɗa faifan bidiyon. Kafar yaɗa labaran da ake ganin na yaɗa farfagandar ƙungiyar ta masu tayar da ƙayar baya. Sojoji huɗu ne suka samu raunuka, inda jiragen sama da dama suka lalace a harin da aka kai filin jirgin saman a ranar Alhamis. Bidiyon ya nuna fashewar wani abu a ɓangaren ajiyar jiragen sama masu saukar angulu, inda aka nuna yadda wani jirgin sama yana ci da wuta, yayin da harbin bindigogi ya lalata jiragen dakon fasinja da dama. Filin jirgin saman Yamai tamkar wata cibiya ce mai muhimmanci wadda ke ɗauke da sansanonin soji, helkwatar rundunar haɗin gwiwa ta Nijar da Burkina Faso da kuma Mali, da kuma wani babban rumbu mai ajiye da makamashin uranium wanda ake takaddama a kansa da kamfanin Orano na Faransa. Gidan talabijin ɗin gwamnatin ya rawaito cewa sojoji sun yi gaggawar mayar da martani a lokacin harin, abin da ya ba su damar kashe mahara 20 tare da kama 11 daga cikinsu. A bara, mayaƙan da ke samun goyon bayan Al-Ƙa'ida da IS sun tsaurara kai hare-harensu a sansanin Sahel, lamarin da ke barazana ga zaman lafiyar yankin. Nijar ta kasance abokiyar wasu ƙasashen Yammaci kafin daga bisani ta sauya alaƙa bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a 2023. Tun daga lokacin ne gwamnatin mulkin sojan ta yanke hulɗa da Faransa tare da karkata alƙiblarta zuwa ga Rasha domin taimaka mata wajen yaƙar masu tada ƙayar baya. Mataimakin shugaban Majalisar Tsaron Rasha kuma tsohon Firaministan ƙasar Dmitry Medvedev ya ce ƙasarsa ba ta da hannu a barazanar da aka yi wa yankin Greenland, yana mai cewa shakka babu duniya na fuskantar hatsari sosai, amma dai Rashan ba ta jin daɗin ganin irin rikice-rikicen da ke faruwa. Dmitry, wanda ya shugabanci Rasha daga shekarar 2008 zuwa 2012, ya kuma riƙe muƙamin Firaministan daga 2012 zuwa 2020, ya yi kira da a kwantar da hankula daidai lokacin da ake samun tashe-tashen hankula kama daga Yammacin Turai, Gabas ta Tsakiya da kuma wasu yankuna na Afirka. Mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine a shekarar 2022 ta haifar da babban rikici tsakanin ƙasashen Yamma da gwamnatin Moscow karon farko tun bayan yaƙin cacar baki. Kodayake wakilin shugaban Amurka Donald Trump suna ƙoƙarin tattaunawa kan yadda za a kawo ƙarshen rikicin ƙasashen biyun. Medvedev ya kuma yaba wa Shugaba Trump na Amurka, kuma ya ce abin ƙarfafa gwiwa ne cewa a sake komawa tattaunawa tsakanin gwamnatocin Rasha, Ukraine da kuma Washington. Putin da Trump duk sun ambaci haɗarin ƙaruwar rikicin kan Ukraine, kodayake jami'an diflomasiyyar Turai sun ce Moscow ta yi amfani da fasaha wajen faɗaɗa rikicin domin yi wa ƙawayen Ukraine barazana, wadda hakan a cewarsu tana ƙoƙarin hana su taimakawa maƙwabciyarta. Ukraine da ƙawayenta na Turai sun bayyana yaƙin, wanda shi ne mafi muni a Turai tun bayan Yaƙin Duniya na Biyu, a matsayin wani shiri mai kama da ƙwatar ƙasa irin ta sarakuna, tare da cewa idan Rasha ta yi nasara a Ukraine, to wata rana za ta kai hari kan NATO, zargin da Rasha ke ci gaba da yin watsi da shi.